Kai gadi iya aikin da zai ke. Sai manzala ce madalla da mai irin wannan. Wato kowa ya tsaya a aikin da aka ce shine aikin ka. In ana harkar Allah, in ka riƙe aikin ka baka tsaya da leƙen wani yayi daidai ko bai daidai ba, kai ka kalla da naka abin zai tafi. Amma matuƙar kai ka aikin ka, ko an gane? A ce ni a cikin harkar Sayyidina Rasulullahi sha'iri ne, ko shi kuma wannan malami mai koyarwa ne, shi kuma wannan shugaban agaji ne, shi kuma wannan shine mai haɗa kayan sauti, wannan shugaban walwala ne, ko? To duk ran da kaga kun waye gari kai baka aikin ka, sai dai ka gano kuskuren wani, to naka ne lalace ba nasa ba.
Ƙara lafiya na annabi.
Saboda baka iya shiga aikin wani sai ka fita daga naka. Da zarar ka kawo zuciyarka kullum abu take nama wani bai daidai ba, wani bai daidai ba, to kai ne aikin ka lalace, ka koma ka duba za ka gani. Amma in kaga duk abin da wani zai yaba masa kace yi, to naka ne ya gyaru. Ka'idan kenan. Da haka kowa ya tsaya ya kula da aikin da aka bashi. In sha'iri ne kai, tsaya tsayin daga gurin faɗa wa manzo Allah gwalagwalan maganganu. Ko in za a yi abu a yi mafi kyau, a sa kiɗa mai tsarki tatacce ba mai hayaniya ba, ka kula da kalmomi, ka kula da tsaftace harshe, ka kula duk abin da ya kamata da ya zama durwar lafzi ka yi wa manzan Allah. In malami ne kai, kullum ka yi ƙoƙarin ƙara karatunka don ka faɗa annabi abin da ya cancanci shi. Idan mai kula da kayan sauti ne, kullum ka duba shi, tsintsiya bata ƙone ba, waye kaza. In jami'in tsaro ne, kullum ka duba shi, jama'a da su zuwa lafiya, ba wai kanka ba. Kar ka sa uniform kawai dan ka je inda ba a zuwa, ba za a yi aikin ba. A ka sa uniform kawai dan ka hidimtawa al'ummar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ko me ka zo a ce shine aikinka, to ka tsaya kai aikinka. In Allah yadda Allah zai shiga cikin lamarin.
Na'am Maulana.
Masoya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma lallai mu kula da wannan, kada mu saki. In za ka yi lamarin annabi dan ka samu abin duniya ne, wallahi ba za ka yi ba. Wallahi billahi azimi ba za ka yi ba. Ina fata an fahimci.
Na'am Maulana.
Harkoki, wannan dan kasuwa ne, babban ma'aikaci ne, jinginewa ya yi ta wannan gurin. Ko wannan dan kasuwa ne babba, shi abu kai kasuwanci ma ko da su. So irin wannan abubuwa ko? So wadda wannan dama maulidi ya zo, shi da gariya yake can Saudi Arabia. Wancan dan kasuwa ne, shago ya rufe. Wancan ma dan kasuwa ne, shago ya rufe, kuma ɗalibi ne na makaranta. Wannan dan kasuwa ne, wanda gusuri ma shagonsa akwai mai operating, amma shi wannan in ya fita ya fita kenan. An gane me nake nufi?
Na'am Maulana.
Dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasallama ko dan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka muka zo gurin ku, ba wanda ba mu ko naira ɗaya misali.
Na'am Maulana.
Ko?
Na'am Maulana.
Ku sa ranku a haka za ku yi aiki.
Na'am Maulana.
In wani ya yi tunani a kan kansa ya kyautata muku, falillahi alhamdu.
Na'am Maulana.
Shi Allah zai duba. Ina fata an fahimci.
Na'am Maulana.
In yayi tunani kyautata muku, ban kuma ce ku ɗora kanku abin da ba za ku iya ba.
Na'am.
In ba za ku iya ba, ku sanarwa da wanda ya gayyace ku. So sai ku ƙirƙiri wani aikin irin wannan, ko da zama salati ne, ku zo ku zauna a nan ku yi karatu.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am, Maulana.
Wannan gurin kuma ku ɗauka a ranku cewa ba wai gurin mitin ba ne kawai. Kun sa kujeru masu kyau da kaza, a'a, ku mai da shi gurin ambatan Allah. Ina fata an gane.
Na'am Maulana.
Yawwa, na ce a mai da shi studio ma ko inda hali.
Na'am Maulana.
Eh, inda hali a raba shi ciki ya zama studio, nan ya zama ɗan reception kanan ko.
Insha Allah.
Yawwa, wata ran muna fata a yi zama makarantu da asibitoci da masallatai za ku gina.
Na'am.
Zama sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna kiran ku kuma lalle ku nemi abin yi.
Na'am Maulana.
An gane? Wani dama didinta annabi, in dai da gaske annabi ka hidimta, sai Allah ya hidimta a rayuwarka.
Na'am Maulana.
Ina fata an gane. Sai Allah ba wanda zai ce na zo garin nan ban san adadi ba ko. Ba wanda zai ce ya taɓa kiran wani sai da ya ce ba shi kuɗi sannan ya taho.
Na'am Maulana.
So wannan abin Allah sai ki kishin manzon Allah, shi ya fi ni san annabi ai. Ko? Ina fata an gane.
Na'am, Maulana.
Shi kuma sai ya kishin rayuwarka. Haka kawai Allah sai ya kirmata, sai ga irin yadda wani ke so ya rayu. Kai kuma gashi ba wani abu kake na neman Allah sai ko? Ina fata ka gane. Yadda mun taɓa tafiya Kaduna, wato motar mu ta lalace. Sanda ka kira ni a waya. Motar ba ma lalace ba, makale ya ce a gosulo na sauka ko? Tana zafi dai.
Tana zafi.
Muna cikin gosulo sai na sauka a kafa kawai. Na fara tafiya. Saboda muna da maulidi kuma shida ta kusa kuma na yamma ne. Kuma a hall ne kama suka yi haya 150,000 suka kashe kuɗi. Sai na ga zan ɓata musu. Na ce kawai na wuce gosulan can gaba ni da Muhammad Sani. Ma samu. Muna fita da gosulan ko sai mota ta tsaya a gaba na, sai dai kawai sai na sani. Shi ma ko gumbo da tana shi ko ba kai ta sani ba. Kawai sai ya ɗauke ni. Ina shiga ya fara tafiya kuma.
Kai kuma sai ka kira ni ka ce motar da na sai muku ta fito. Billahi lazim. So haka manzan Allah kullum zaka ga yana ko jibinta kawai da karaya abu kaza, sai abin ya faru sai ka rasa. Mun cinye motoci a biyu a cikin maulidin nan, wanda duka ba za su iya ɗaya kawai ita kaɗai sai ga ta ƙone bakin mai kurmus kaza kaza. So na rasa wannan maulidin kawai tun safar har yanzu ba mu kwana 4 a jira gidanmu ba. Wanda wani satin mun yi kwana 3 ne ko 2 ne da muka da kwana 3 ne ko? To shi ne kaɗai muka daɗe ba mu fita wani gari ba, daga Nijar kuma muke. So muna dawowa, so an gaya maka irin adadin man da muka zuba motar mu, hankalin ka Allah ba zai ɗauka a garam kalla. So irin wannan rayuwar haka in ka ce za ka yi wa annabi haka zai yi, kar ka ɗora wani nauyi, amma in shi yayi tunani akan kansa ya ce to shi ma bari ya sa gudunmuwarsa cikin harkar manzan Allah, to wannan shi ya so. Ina fata an gane. In kar ku ɗora kanku abin da ba za ku iya ba, kuma kar ku ɗora takhalifin ku akan wani za a sai kaka kaza sai an yi kaza. A'a a'a, masoya manzan Allah ne, masoya manzan Allah ne. Wani labari iso da shi tara da daɗewa kuma shekara 8 duka ba da yanzu an gaice mu maulidi a Katsina. In mun dawo da Katsina kuma gobe muna da maulidi a Adamawa, Yola. Ka gane ko? Da haka mun so za mu shiga mota daga maulidin Katsina da safe mu taho Kano mu kwana, washe gari mu tafi Yola. Sai mai maulidin ya ɗauki kuɗi ya bani, ce ga wannan kwasha mai. Sai gana ɗauka kuɗin na ba wani a cikin yan uwa, na ce an ba mu sha mai. An gane? Sai na ce sai ya ƙara kama hannuna, sai shiga da cikin ɗakinsa, sai ƙara irgo kuɗi kuma wanda ba su kai wannan yawa. Wancan da farkon 100,000 ne, wanda kuma 20,000. Sai ce don Allah wanda kaka ba kowa a sha ruwa. Ka gane ko? Wannan ɗarin da muka to tun kan ma mu je Kano sai aka raba ta, kowa aka bashi. Da aka washe gari kowa ya kashe kuɗinsa kuma muka tafi mota biyu. Muna tafiya mota da ta dinga zubar da bakin mai ta tsakanin gearbox da inji. In fact dai duk kuɗin da suke jikina ne sai har da wannan suke cikin akawun a lokacin ma ba su biya, sai da na kwashe na sai aka gyara, aka dinga gyara mota a hanya. Sau huɗu muna tsayawa, ba mu iya zuwa can inda za mu je ba sai kusan ƙarfe 3 dare. Ko da muka je muka dinga kiran masu wadda suna filin maulidi ba su ɗaga waya ba, tunda sun gaji da kiran muna cewa muna hanya, muna hanya, muna hanya. Ka gane ko? So muka can waje ƙarfe 4 haka sai na ga mai kiran maulidi. Bayan mun je na ciro kuɗi mun kama hotel, tunda babu da masauki, mun je mun kama hotel mun shiga. Sai kira ni sai dan Allah ya wallahi muna cikin maulidi kaza kaza kaza, ina kuke? Nace ga inda muke. Sai ya ɗauko mota kuma suka tafi da mu, muka je aka ɗan yi majalisi da aka ji ƙwarya ƙwarya, muka sake dawowa. Sai na ce to muna da maulidi da safe a Kano gobe da dare kai, dan haka dan Allah za mu fita a nan ne 11 na rana, tunda an gaji a ɗan huta. An gane ko? So su kuma har kusan 12 ba wanda ya zo. An mun kira bai sun kwana abubuwan da sun gaji ba wanda yake daga. Gashi ba mu da kosisi. Sai na cire wayata na ba Kamalu, na ce da Allah je ka sai da waya.
Ya Allah.
Wasu ba ku. Ya je kasuwa ya sai da waya, sai ya ga da shi muka sayarwar an zabge kuɗi masu yawa kan yadda aka sai ta. Da aka sai tunanin in ya sai da tasa kuɗin zai isa shi kuma a je Kano. Kawai sai sai da tasa sai ya kama kuɗin. Ya ce ga taka, ya ce bai faru, ce abuwa komai kawai. Da haka muka zuba mai, sai da ba su kira mu ba sai da muka zo Darazo. Karɓar kalla kuna ina kaza kaza kaza. Wallahi ku ya kwarce a babu damuwa mun riga mun tafi. Na kashe waya. Su kuma su mutane suka fara surutu. Su bafa. Ya ku da ba ku ba mutane ko sisi ba kaza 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 kaza, amma don wulaƙanci sai yanzu ka gama surutu kowa ya gama. Na ce to ba da kuma ka je ka tsana shekaran jiya ba, eh nawa mutumin ne ya ba mu aka ci 100,000. Na ce mun tabbatar annabi muke wa aiki, suka ce ƙwarai kuwa, wa hadha bitilka. Shi in dai annabi kake to shi ya biya, saboda ya san wannan matsalar za ta same ku, sai da ya ba ku kuɗin da za ku yi maganin ta, sannan ya tura ku. Ka fahimci wannan? Sai da ya baka kuɗin da za ka yi maganin matsalar sannan ya ce ku tafi. Kai kuma sai ka ce a wannan kuɗin na iyali na ne, ba mu kashe ko ko. So wannan shine abin misali nake so na ba da. Da haka dan Allah ku tsayu kawai zuciyoyinku ya zama sun samu tsarki, ba ruwanku da ganin aibin juna. An dole dai ko mu ni kan kaina Ba yadda nake so nake rayuwa ba, ko?
Sosai.
Ban ki a ce yanzu ina da takardar karatu iri kaza ba, ina da misali ɗalib almajiran da nake shiryawa zuwa Allah adadi kaza. Ban ki a ce ni ne mai kuɗi iri kaza don in hidima da su. Ban ki kowa a nan akwai irin wannan. Ina ma a ce ni ba ƙuraishi ne kaza da na yi ko to irin wannan abu. Kaga kenan kowa ba yadda yake so yake rayuwa ba. Da haka kai akan kanka ba za ka iya ba kanka rayuwa da kake so ba, dan me za ka jira wani ya baka? Ina fata an gane. Duk abin da wani ya yi gwargwadon ikonsa, kai ma kyakkyawan zato.
Na'am Maulana.
In abu ne na a gyara, mu haɗu mu gyara, amma ka isan zuciya da kai san zuciya ka sani. Ina fata an gane. In dai annabi ka hidimta fa, sai Allah ya hidimta ma. Yau idan ka je Madina, za ka ga wasu tattabaru ana zuba musu alkama. Wani tuni tun daga Najeriya nake cire kuɗin su, zan sai musu alkama ta kaza a Makka, zan sai kaza ta a Madina, na siya na watsa musu. Dole sai ka ciyar da su kawai, haka Allah ya yi. Ka san me yasa?
A'a. A'a Maulana.
Za ka tuna gara Thawar, kafar Makka sun biyo shugaba ya shiga cikin kogon dutse.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wannan hamamatu din babat ko ta yi kwai, wannan tattabar ce Allah ya kishin bayan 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 ta ma ba zai wulaƙanta ta.
La ilaha illallah.
Kakar kaka, eh, kakar ta hidimta annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta fi mutum muhimmanci wa dama in ka taba ta wannan ko kai farautar ta a Makka ko a Madina, kuɗi ne mai yawa ko?
Mutuwa ma ke duk wanda ya ci naman ta mutuwa ke.
Ka ji wani abu, saboda Allah ya kishin alfarmarta.
Allah kula da lamarinka.
A gane wannan.
Ko kyanwa ce ta ci.
Eh.
Wallahi ko kyanwa ce ta ci haka.
Ko kai ma ta ci.
Akwai wani mun san shi ma Akwai wani mun san shi Wani mun san shi ma ce shi sai ya ci dan ya tabbatar da ana mutuwa ko ba mutuwa, kuma ya ce mutu.
Ka ji ko? Ko ma ya ta ci su sai ta mutu.
Wallahi kowa ya san shi.
Kana ji ko? Ka duba ba, saboda kawai kakarsu ta hidimta annabi. Da haka inda gaske hadimin annabi ne kai, ko ka bar wa annabi rayuwarka. Shi sa muka ce wato ban taɓa fargaba ba, ban taɓa tsoro ba.
Wannan gaskiya ne Maulana.
Dan na san da sanda so sai mun rana.
Ƙauna
Rana za ta sanya tabbas sanan za a ban gabo da masoyina rai da rabo ba za su daina abota ba. Ka da tsoro in dai hadimin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata a fahimci.
Na'am, Maulana.
Da haka yan uwa, dan Allah mu yi ƙoƙari. Haka ko bai nufi ka tashi ka nema, na gaya muku tun farko.
Na'am Maulana.
Ka je ka koyi walda, ka koyi dinki, a koyi kai ko shara ka samu kai wataran ba za ka yi ba. Saboda sannan ka zo majalisi a ganka a jigaci da wani irin hai'a ta kaza, shi mai wannan majalisin shi ya fara raina ka. Ina fata wallahi shaɗan sai wasa da zuciyarsa kawai ya maka yadda ya ga dama, amma in ya ganka cikin hai'a to zai fitar da lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyau. Ah? Ina fata an gane.
Na'am.
Da ku yi ƙoƙari kada jazba ta dinga ɗiban ku a ce wai majalisi kawai ka ki zuwa kasuwa. Akwai kuma wani abu da kun yi shi za ku rushe, shine kin jin magana iyaye. Na rantse da zatin Allah, duk sanda ɗaya mutum ɗaya a cikin kuma bai ji magana iyaye sai ya rusa ku gaba ɗaya.
Na'am.
Kuna ji kuna gani sai dai su yi aiki. Da haka kowa ya mutunta rayuwar iyayensa.
Na'am Maulana.
In za ka je majalisi ba mutum da aka yi mun wanki sai aka yi wanki, shine aikin annabi a lokacin. In za ka tafi majalisi babanka ya ce zo dan ake kasuwa, to a wannan lokacin zuwa kasuwa shine aikin manzon Allah.
Sallallahu
In ka je ka dawo ka tafi. Allah ya shige mana gaba. Allah ya shige mana gaba. Kuma a kula da mata sosai.
Na'am Maulana.
Eh, a kula da mata.
Na'am Maulana.
Yawwa, kar ai wata alhaka ba ta aure ba, dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Maulana.
Dan manzon Allah ayi haƙuri. Eh, aure ba wanda zai iya hana ka.
Na'am.
Ko amma abin da ka san manzon Allah ya hana, to ka janye jikinka ko.
Na'am Maulana.
Yadda kai ga so abin kai addu'a Allah ya ɗauke maka.
Na'am Maulana.
Allah subhanahu wataala ya ba mu dace.
Amin.
Allah ta'ala ya shige mana gaba.
Amin.
Allah ya rufa asirin ku. Allah ya ɗauka darajar ku.
Amin.
Ku bi tsari na shugabanci.
Na'am.
Kada ku raina kowa. In dai an yi haƙuri za a samu nasara.
Na'am.
In dai an yi haƙuri.
Na'am.
Wanda Allah ya ɗora ce shine shugaban ku, ba zuwa ya gida ya ce a naɗa shi ba. Ko?
Na'am.
Allah ne kawai ya zaɓe shi saboda kaza saboda kaza ya ce a naɗa shi. Da Allah yana so a bawa wani, to da shi zai fara nuna ta.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Wayannan suka fara kani Bauchi a matsayin majalisin annabi.
Na'am.
Ka gan su nan.
Na'am.
Tun ba shi da gemu. Ka gani? Tun suna wallahi shekara 9 ko 14 da suka wuce ba.
Na'am Maulana.
A dai kira ni lamarin manzon Allah su suka fara suna yan matsi matsi. Tun ana zuwa a raina maulidin mako har ya zama cewa yana cikin maulidi mafi girma a Bauchi. Ai kun sani tun mu ne a lungu har muka fito filin bal muke yin sa.
Na'am Maulana.
Ko amma shekara 3 ba su yi ba.
Na tambaye su ba su da kuɗi. Ka ji wannan ba shi da kuɗi. A ai ganganci suka yi malam, gaba ɗaya suka tara suka koma boko dukansu. Ba za su san kowa waya koma makaranta. Da za a koma makaranta maimakon ku tafi wani Kashere, wani BUK, wani ABU, da sai ku nemi yama ATBU ko so kana ya sana'a kana abin nan. Ina fata an gane. Duk halin da zaka shiga hidimar annabi ce a gaba. In ka saki kai sakaci to wani sai ya ɗauke kuma abu. Sai ga shekara 3 ba zo maulidin sa ba. Dan Allah ba su ji kunya ba. Kuna ji kunya. To Allah ya shige mana gaba. Allah ya shige mana gaba. Ba zan ba da shi jagoran jawi a ai sai kai dan magana ko ta minti da sai kai addu'a shikenan.
Sa mana albarka.
A ni albarka ina zo na riga na zo.
Muna so a yi addu'a wa gwagwaran cikin ba Allah ka musu maza matan aure.
Sai ku nemi sana'a. Mata za su.
A ni ba da halifa nake ba, halifa ne kaɗai ba da aure.
Ni na san da wanda kake amma ba kai haƙuri.
Na'am.
Kuma a riƙe wani cikin addu'a gobe.
Shi ma bai da kowa yake wannan.
Ciao, bismillah.
Na'am. Na'am, Allah wa alaikum salam.
So duk abin da za a faɗa kusan malam ya riga ya faɗa.
Na'am.
Kawai dai abu ɗaya ne zan faɗa, irin ita rayuwa gaba ɗayanta ni abin da ina gaya wa yawan gaya mutane cewa fahimta ce rayuwa. Kuma ko da waye mutum za ka zauna in baka iya fahimtar sa ba, ko mahaifinka ne ba ku zauna lafiya. So sai ka fahimci mutum ya rayuwarsa take, sai ka sha maganin zama da shi ku zauna. So ɗazu Malam Sirajo yayi wata magana jiya ne ko yau, cewa kuma yanzu malam ya kuma maimaita.
Na'am.
Mafi yawanci abin da yake faruwa mutane suna danna laifin su hango na wani.
Na'am.
To wannan kuma shine babbar ɗabi'a ɗan adam.
Na'am.
To in za ka yi haka kuma ba za ka taɓa yin adalci a rayuwarka ba.
Gaskiya ne.
So duk abin da ake ƙoƙari ake haɗa kai a tafi tafiya ɗaya cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za ku tafi a rarrabe ku ce kun tafi kun shugaba. Kuma kun san ba zai karɓa ba.
Gaskiya ne.
To ai kai ka san ba nan da ba ku da.
So kullum zuciyar mu ta ringa zama kyakkyawa. In mutum ya abu mu iya fahimtar me yayi.
Na'am.
Amma ba mutum yana yin abu ka samar mummunan fahimta.
Sun ba ku wannan kuɗin na sabon
Kamata ya mu ringa ba wa juna uzuri. Muna ta faɗa kasidu ko a yi ta uzuri da annabi, a yi ta uzuri da annabi. Wani lokacin ko ka san mutum ma haka yake nufi da ƙoƙari ka tawa zuciyarka. So sai a zauna lafiya. Kuma almuhim shine
Tunda ai dole dama za a biya su. Ko kuma kawai ka ce masa babu.
ayyukan ambato su ya kamata ku kai
Tunda bana gari. Su ce ma kawai bana gari sai na dawo zai dubu.
Yanzu na gaya wasu a cikin ku ya kamata a ce da azumin nan da zai shigo ku tabbatar kun yi wani program da irin akalla zai nuna kuna nan a gari. Haka kamar a Kano mukan yi wa irin marayu kayan sallah da azumi, ana ba iyayen marayu abinci, ana ba gajiyayyu, ana ba masu rauni ko a cikin mu ma. So wannan abun su ne mafi yawancin ayyukan ɗan ambato, gina ɗan adam.
Na'am.
Kasida wani abu ce da irin tana taimakawa ne wajen tafiya, kuma da ita muka yi alaji.
Na'am.
Amma gina ɗan adam shine muhimmin aiki na wannan cibiya.
So wani sha da ruwa.
Wannan shine kusan abin da zan faɗa. A fatan Allah ba mu da annabi sallallahu alaihi
Gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, magana da, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Maganar da ciyaman ya faɗa yanzu na ji daɗin ta ne, shawara zan ba ku guda ɗaya.
Na'am, wallahi.
Kamar waje ya ce cibiyar ambato a jihar Kano suna yin ƙoƙari da azumi da sallah, ko suna zuwa, ana zuwa gidan marayu, zuwa wannan gidan yan bursun a taimaka musu da sauransu. Shi wannan aikin kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, shekara 3 suka yi saboda wasu dalilai, wasu sun ɗan tafi karatu wani wajen ya zama sun ɗan yi nisa. Na farko dai ba sa yawan zama a tsakaninsu su haɗu. Na biyu, da yadda yanayi na ƙasa yake ciki akan abin hannu a hannun mutane ya tauyi mutane sosai. To shi wannan abin gaskiya sai an daure. Duk lokacin da a zuciyarka ka ƙaddara misali za ka bani ₦10, kayanka ka ɗauka ka bani, to ba za ka bani bautar.
Na'am.
In kuma ni yau ka bani, to gobe za ka iya ba wani.
Gaskiya ne.
Saboda haka shawarar da zan baku a nan, ku kaddara duk sannan Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa ka ɗauko wani abu a aljihunka ka bayar wa cibiyar cewa a yi kaza, ko ka ba wa wani a kayan kanka, a zuciyarka kar ka kaddara kai ka bashi. Wallahi ban taɓa kaddara a duniya na ba wani ɗan adam daga shekara 15 zuwa yau na ji a zuciyata kayana na bashi ba. Duk sannan Allah ya kaddara na baka wani abu, ina jin kayanka ne, Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya aike ni na baka, na baka. Da ba zan baka ba, zai baka kai da shi, ko ya ba wanda zai baka ya baka. Yanzu misali wajen sarki muka yi, malam yana cewa yanzu na a bayanansa kowa bayan da yake so yake rayuwa ba.
Na'am.
Wallahi har mu kuma hanni ba iya haka nake so na ganni ba, ko na ji ni ba, ko labari na ya tsaya ba. Amma tunda haka Ubangiji Subhanahu Wataala ya kaddara, sai aka haƙura a haka, shine daidai. Saboda abin da nake so din ba shine alkhairi a tare da ni da waɗanda suke kusa da ni ba. Wannan Allah yake so shine daidai. Kuma yanzu muka ce sarki, muka je muka godiya, sarki ya bamu wa dan uwanmu sarauta, shine sarkin sha'irai, sarkin sha'irai.
Asiri.
Ai ba shi ya bamu ba, Allah ne.
Na'am.
Da Allah wannan mutumin zai zama sarkin sha'irai, sarkin nan ba zai bashi ba a kansa, sai Allah ya hana shi wannan sarauta, ya bawa wannan zai bashi, ya bashi. Idan bashi wannan sarautar ta sha'irai ta fi sarautarsa ta zama sarkin Bauchi muhimmanci, babu ruwan Allah. Kai ne kake ganin kujerar wancan ita ce babba, ita kuma wajen Allah wannan din ta fi muhimmanci, dan ne wancan din zai yi amfani da wannan abu. Saboda haka Allah baya raina bawansa, baya raina dan adam. Kada mu mu ce za mu kaddara ni abin da na bayar ₦10 ne, kai ka kaddara ka ba da ₦20 ka riƙa jin kabina. A ni ba kabina komai ba.
Na'am.
Domin ₦10 nan ita ce daidai ni, kai ₦20 ɗin nan ita ce daidai kai. To kamata ya maka ɗauka mai ₦10 nan ya fi ka ƙoƙari ko ya fi ka kusa da Allah.
Na'am.
Wataƙila amfanin da goman za ta yi mata ɗauke mar wani raɗaɗi na rayuwa ta fi amfanin da kai ₦1000 za ta yi ma, don ya fi ka buƙata.
Na'am.
Ya haƙura da ita
Na'am.
ya bayar. Saboda haka Allah Subhanahu Wataala da zuciyarsa zai amfani ta gwargwadon abin da ya bayar, nauyin wannan abin a hannunsa, da shi Allah zai mara hukunci. Saboda haka sai ku yi tsari yadda ba za ku ke ka takura wa kanku ba ko don maslahar ku, kafin ku faɗaɗa ku fara shiga wajen waɗanda suke da buƙata. A'a, kamata yi tunda muna zama duk sati, to sai mu yi ƙoƙari yadda 'yan coci suke yi. Mu i kamata mu yi, amma sai kiristoci suka ɗauka. Yanzu a 'yan coci, bayan kuɗin coci da ake biya, suna yin wani contribution duk sati, ko a ce duk wata, ko a ce duk rana kullum ga abin da kowa zai ajiye. A nan a cikin nan naku babu wannan Allah bai masa turar da zai iya ba da ₦100 ko ₦50 a sati ba.
Gaskiya ne.
A'a, to Allah ya kaddara ni zan iya ba da ₦50 a sati, to kai kuma a sana'arka za ka iya ba da ₦50 kullum, to ba ruwanka da ni 50 ɗin na bayan sati. Kai in za ka iya ba da 350, kaga kullum ka ba da 50, domin ita ce ƙarfinka. Shi wancan daidai ƙarfinsa, kamar yadda na faɗa baya, Allah zai maka hukunci. Kai ma daidai ƙarfinka Allah zai maka hukunci. Saboda haka duk ranar da muka ce ido ya shigo ciki, ni na buwa ne, to tafiyar ba za ta yi mana kyau.
Gaskiya.
Saboda kamar yadda malam ya faɗa baya, mun taso mun taho nan dan manzon Allah. Yanzu da za mu tafi wani abu ya same mu a hanya, wani a cikin mai rasu ko a cikinsu wani ya rasu, ni in je in kai labari gida. To kun ga magana ta gaskiya, zan sa rai, zan sa musu rai, annabi ne ya karɓe su.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ni kuma zan ci gaba da musu addu'a. Lokacin da na daɗe na daɗe, in na je na tarar da su daga bayan na gama tsuwa ma na neme ta da kaina, kaga su kuma sai su fito da annabi sai su tare ni. Kaga kuma ya zama ina fatan Ina fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da haɗa kawunan mu. Yadda muka zo buɗe wannan ofis ɗin a matsayin tunda na ga wajen kamar na haya ne, Ubangiji Allah ya mallaka wannan ƙungiyar tamu ta tafiyar manzon Allah, Allah ya mallaka mata nata. Ya zama wannan kamar nan wajen ko biyun nan mun gina, mun yanki wani waje, mun ce wannan harkar yan batu zamu yi, wannan kuma za mu sa ne haya mu riƙa karɓa har ya zama mana asusu. Saboda gaskiya ku ɗauki ɗamarar yin asusu.
Insha Allah Maulana.
Komai ƙanƙanta.
Insha Allah.
Kuma kar ku riƙa cewa za ku kashe da wuri. Ku yadda wannan tsohon gwamnan Katsina ya marigayi, wannan shugaban ƙasa Yar'Adua, sai da shekara 3 bai aiki cakal a Katsina ba. Aka ta tsine masa albarka. Amma ƙarshe da izo ya fara aiki, har alƙunutu amma iya albashi yake biya wallahi. Sai da shekara 3 farkon mulkin sa a Katsina, tenuwarsa ta farko. Saboda ya ce ba zan sa mutane aiki ba ni da abin da zan biya su. Saɓanin abin da gwamnoni suke yi. Amma da izo a shekara ta huɗu da ya shiga da ya fara aiki, ya fara aiki, abin sai da ba kowa mamaki, kuma aka dawo ana cewa an tuba. Kuma saboda Allah ya sani akan abin da yake niyyar abin na alkhairi ne, sai Allah ya shiga lamarin, sai ya zama aikin kamar aikin da ya a cikin shekara ɗaya da wannan abin da ya tara na shekara 3 nan kar ya azabtar da mutane, sai ya zama wallahi tallahi ya fi a ce aikin yake kamar wannan aikin shekara 10 ne. Saboda haka ku ƙoƙari in kuna tara kuɗin, ba a ce kar a bibiya ba, amma kar a yi bibiya a wajen masu haɗa kuɗin na wulakanci ko na cin mutunci ko ƙananan maganganu su riƙa shiga. A kai zuciya nesa, wanda kuma Allah ya kaddara an ba amana a ciki, su ɗauki amanan nan su riƙe dan Allah. Su riƙe dan Allah, in suka riƙe dan Allah, Allah zai shiga lamarin su.
Na'am.
Salamu alaikum, ni iya shawarar da zan bayar kenan a taƙaice.
Allah ya ƙara haske da fatahi. Allah ya ƙara kusanci.
Kuma gidajen mu lafiya.
Allah ya ƙara kusanci. Amin, amin Maulana. Amin, amin.
Allah na da roƙo ƙwaya ɗaya.
Na'am Maulana.
Wallahi, kamar da jiya na yi wahala.
Na'am Maulana.
Har sai da garin bayan amsa zaman da ne aka.
Na'am.
A kashe an gama.
Na'am Maulana.
Wannan azumin wardi dan Allah kar a bar ni da Allah dan